Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce haka Amal ta haɗiye cin mutunci da cin kashin da ake mata a gidan. Hatta wankin su Ummu Salama da Maryam ita take yi, ba ta taɓa cewa ƙala, ta danne ta ɓoye shi a zuciyarta. In ban da aikin bauta da wahala, ba abin da take yi a gidan. Girki, shara, wanke-wanke, wanki, aike. Komai an ɗaura mata, ga rainin tsiya da su Maryam ke mata da gori. Mahaifiyar abin na cinta, amma ba yadda ta iya, sai dai ta mata addu'a, wanda wannan ba wanda ya isa ya hana ta. Amal tana ji tana gani mahaifiyarta ta kwashe dukkan santa da kulawarta da ƙaunarta ta ɗora a kan su Maryam. Ita kam ko da wasa ba a taɓa nuna mata so a tsakaninta da mahaifiyarta sai faɗa, sai dai wannan ma ta gode. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Aliyu Mashi kwance akan gadonsa ya ƙura hoton Amal da ya ɗauka ido. Yana tunanin haɗuwarsa ta farko da na biyu. Yana faɗa yana kallonta, mecece ke Amal? So, ƙauna, shauƙi, tsana, tambaya ko amsa. Mecece ke? Da yadda na kai na fassara yadda nake jinki a zuciyata, sai in ga kalmar ta yi kaɗan, ba abin da zai iya kwatanta yadda nake jinki a raina. Sai zuciyata, sai jikina, sai Allah. Idan akwai abin da ya fi so Amal a duniya, shi nake miki. Duk wata mace ta daina min kyau, ta daina burge ni sai ke. Ban ji ban ganin kowa sai ke. Ba ni da tunani ko magana sai take. Amal, Amal, Amal. Wannan suna da mai sunan sun zauna a zuciyata. Na rubuta wannan sunan a cikin zuciyata da raina. Amal, idanunki, fuskarki, tafiyarki ko muryarki mai tada hankali da kuma kwantar da hankali lokaci guda. Me zan so yabawa a tare da ke, ko sauƙin kanki ko halayyarki? Sai tsiwar nan, sannan wannan muryar shagwabar tunaninki kawai yana saukan min da wani irin farin ciki da kwanciyar hankali. Ya za a yi mutum ya zama perfect haka? Amal abin suna, abin alfahari na, uwar ‘ya'yana idan Allah ya yarda. Waye Aliyu Mashi? Aliyu saurayi ne mai ji da kyau da kuma kuɗi, wato young millionaire. Maraya ne gaba ɗaya, ba uwa ba uba. Haka ba yaya ba ƙani ba kuma ƙanwa, sai tsabar ‘yan uwa da dangi, wato ƙannan mahaifinsa da yaransu maza da mata. Asalinsa ɗan garin Katsina ne, sai dai gidansa da gurin aikinsa na Abuja. Shi ma dai ya girma cikin wahala da gararin rayuwa saboda kasancewarsa maraya. Don haka ne sun ciwon kowane maragata. Bayan gama karatunsa na digiri, saboda tun yana ƙarami yake sha'awar zama pilot. Bayan ya zama cikakken pilot ne har ya fara aiki. Allah ya buɗa masa saboda basira da hikimar rayuwa. Lokaci guda ya mallaki gidaje, motoci, yana yaransa, yana aikinsa, kuma yana kasuwanci. Da hakan Allah ya yi ta buɗa masa. Da yake shi mutum ne mai alkhairi da kyautatawa. Kowa yana jin daɗinsa, ba ma danginsa kawai ba. Ganin ya yi kuɗi, ‘yan uwa da dangi suka masa ca da waɗanda suka so shi, da ma waɗanda suka wulaƙanta shi lokacin da bai da kowa. Ya dawo ɗan gata, ɗan lele a dangi. Haka aka tai masa tallar ‘yan mata ta ko'ina, to a nan ne da ya yi musu, don shi kam ya ce babu abin da zai sa ya auri mace da bai so. To sai dai kun san sharrin kuɗi da rashin mai faɗa maka gaskiya. Ya sa Aliyu mantawa da neman mata da yin yadda ya so kuma ya ga dama. Aliyu mutum ne mai ra'ayin tsiya, ga zuciya kamar kuturu. San baya taɓa yin abin da bai so ba, kuma ba isa a sa shi ba ya yi abin da bai so ba. Kullum yana yin abin da ya raya masa, yana da sauƙin kai amma akwai wuyar sha'ani. Yana da gidaje a Katsina da kuma Abuja. Katon fili ya siya ya gina estate guda. Tabbas ba ƙaramin mai kuɗi ne zai iya mallakar wannan gidajen ba. Ba yadda za a yi mutum ya shiga ya ce ba a waje yake ba. Sai dai dukkan gidan ba mace, wanda ya sa gidan bai cika gida ba kenan. 'Yan mata da yawa sun yi harin shiga wannan gidan, amma Aliyu ya yi musu kafin wata ta shiga gidansa sai ta fara shiga zuciyarsa tukun. 'Yan uwa da iyayen goyonsa sun yi ta masa faɗa akan aure, Amma ɗan ra'ayin ya yi musu ya saba tun yana yaro shi yake yi wa kansa faɗa. Don haka yanzu bai ga dalilin da wani zai ce zai masa faɗa ba, da ya sha giyar kuɗi ya ƙoshi. Ƙanin mahaifinsa da ya zauna a gidansa bayan rasuwar mahaifinsa shi yake yawan masa shishigi. Aliyu na sauraron sa idan ya ga dama ya ci albarkacin iyayensa, don yana tunawa da ko abinci ba a bashi a gidan. Sai a ce ƙato da shi wa zai bashi abinci, ya fita ya nema a sauran gidan, a nan yake kwana. Muguntar da matan gidan suka yi masa ba iyaka. Shi ya nemi na kansa, ya yi wa kansa komai a rayuwa da taimakon Allah. Gashi yanzu duk sun dawo ƙarƙashinsa, sai faman cusa masa yaransa suke yi aura yaƙi. Yana musu komai, bai rage su da komai ba, ‘yan uwansa kaf, amma da yake mutanen duniya su yadda za su mallake ka da dukiyarka suke so. Don haka kowa na cusa ‘yarsa, amma fir ya ƙi amince. Matashi ne ɗan shekaru 33, amma akwai halin manya da dattako. Yawancin kasuwancinsa ya fi yin su a Abuja, Kano, sai kuma ƙasar waje. Dawowarsa kenan daga waje bai jima ba ya zo Gombe. Auren abokinsa Allah ya haɗa shi da Amal, wanda a faɗin shi ya haɗu da ƙaddararsa. Haka ya kasa barin garin Gombe da santa yake kwana ya tashi, amma muskilanci ya hana shi komawa, ya hana shi ya nemi gidansu. Shi dai ya yarda cewa Allah zai sake haɗa su. Zai kuma aure ta, ya kawo duk wani ƙarshen wahalarta da hawayenta, zai kawo farin ciki na har abada a rayuwarta da yardar Allah. Ya isa gidan da suka yi masauki a GRA, ya samu duk an watse, har angon ma ya fita. Dama haka yake so, bai son hayaniya a yanzu. Yana buƙatar zama shi ɗaya ya yi tunanin Amal. Limshe ido ya yi yana tunanin fuskar ta kawai yake gani. Tunaninta yana hana zuciyarsa sukuni. Yadda take magana tana wani shu'umin murmushi mai kashe zuciya. Shi yake gani a idonsa. Shi dai bai taɓa ganin wata halitta da ya ga ta masa kyau kuma tana burge shi irin Amal ba. Abubakar ya dafa shi, "Lafiya Aliyu? Wani irin tunani kake haka? Tun ɗazu nake magana ba amsa." Ya kalle shi ya yi dariya, ya ce, "Amini na, yana haɗu da abin da zuciyata ke so ne." "Me kenan?" Abubakar ya tambaya. Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Wata beauty ce." Abubakar ya dube shi da kyau, ya ce, "Wow, Aliyu da soyayya, I hope ba mafarki nake ba." Aliyu ya yi dariya sosai, ya ce, "Sai dai yanzu na gane sirrin 'yan Gombe. Ashe shi yasa kake cewa sai 'yar Gombe, sai da ka aura, ko in ce za ka aura. Gobe idan Allah ya yarda." Abubakar ya yi dariya ya ce, "Abokina ya shigo sawu, kar dai in ce Gombe za mu zo ɗaurin aure." Ya ce, "Sosai ma kuwa, yanzu ma ji nake kamar na je na sato ta daga gidansu na kawo ta gidana." Abubakar ya yi dariya ya ce, "Ko baka sato ta ba, insha Allahu za ka same ta." Ya yi dariya da ta ƙara masa kwarjini. Abubakar ya ce, "Allah ya sa dai akwai hali mai kyau, ba kuma kuɗinka take so ba." Ya yi dariya ya ce, Abokina, ban san ya zan kwatanta maka Amal ba. Yadda take da kyau a fili haka zuciyar take da kyau. Ta ina zan so ma kwatanta maka Amal? Halittarta ko yanayinta ko kuma kyanta?" Abubakar ya yi dariya har ana buga kafa. "Ni dai ban taɓa jin ka ambaci wata da beauty ba." Ya ce, "Ba haka ba, baka taɓa ji ba ne, don baka taɓa gani ba. Idan ka ganta za ka fahimci me nake faɗi. Ka san ba zan iya tuna yaushe ne na ƙarshe da na cewa wani ko wata sorry ba. But ita amma in second ta sauya rayuwata da tunanina gaba ɗaya. Yanzu ba ni da burin da ya wuce nata." "A ina take, wace unguwa?" Abubakar ya tambaya cikin ƙaguwa. Ya ce, "Ban sani ba, ni dai na je yawon ganin gari, Allah ya haɗa ni da ita. Kuma ni na san ko ban neme ta ba, Allah zai sake haɗa ni da ita, don kuwa ƙaddara ta ce." Amal ko tun da suka rabu ko sau ɗaya bata sake tunaninsa ba. Asali ma damuwarta ya ishe ta. Haka ta zama shiru-shiru, ba ta magana bare faɗa. Duk abin da aka yi mata haka take yin sa ba ko musu. Haka rayuwar Amal ta ci gaba da tafiya cikin kunci da wahala da matsin rayuwa wanda ita har ya bi jikinta a yanzu. Ta saba da wannan, sai dai bata fasa addu'a ba. Da kai kukanta gurin Allah, bata kuma fidda tsammanin Allah zai kawo mata sauyin rayuwa ba. Karatu kuwa tun tana sha'awarsa har ta cire shi daga ranta. Ta san sai wani ikon Allah. Wata safiyar Asabar, Amal da Aisha sun yi akan za su fita zuwa gidan su ƙawarsu da ake bikin yayarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mufi da Almustapha ma tare suka yi makaranta da su Amal, duk ajinsu ɗaya. Haka ƙawarsu ce ta sosai, sai dai shaƙuwarsu da Amal bai kai kamar na ita da Aisha ba. Don haka Amal ta gama duk wani aikinta da wuri, ta kuma faɗa wa mama za su fita. Kayanta bai fi ƙwaya biyar ba. Ta ɗauki guda ɗaya wanda idan ta yi wanka za ta sa da mayafinsu. Sai da ta yi wanka ta shirya tsaf za su fita. Hajiya Babba ta dinga ƙwaƙulo mata aiki Don kawai ta ɓata mata lokaci, ko ma dai ta hana ta fitar gaba ɗaya. Duk da haka bai hana Amal gama aikinta don ta fita ba. Irin kwalliya da kyan da Amal ta yi ta sosa zuciyar Maryam. Kishi da ƙyashi da baƙin ciki suka cika mata zuciya. Farin leshi ne mai ratsin ja, leshi ne mai arha, hakan ɗinkin mai sauƙi. Sai dai fa amma ya fito a jikin Amal kamar wani na 100,000. Ta sa jan mayafi ta yi matuƙar kyau mai ɗaukar hankali. Haka Maryam ta dinga tunanin yadda za ta ɓata kwalliyar Amal. Ta fito ta nufi ɗakin mahaifiyarta don ta yi mata sallama. Karab suka yi karo da Maryam da ke riƙe da jar miya a kwano. Ta wanke ta da shi, ta kuma buga tsaki. Don Allah matsacen malama, ba kya gani ne za ki buge ni? Ta ƙara hankaɗe Amal ta wuce. Baƙin ciki da takaici suka cika zuciyar Amal. Zuciyarta ta ɗau zafi amma ba ta ce komai ba. Haka ma mahaifiyar na kallon su na kuma jin su amma ta yi shiru. Amal ta juya ta koma ɗaki, ta ɓata mata kaya kuma ta yi wanki ba su bushe ba. Ba ta da wani nasawa, wani irin ɓacin rai ya shige ta. Zuciyarta ta dinga bugawa da ƙarfi don azabar ɓacin rai da takaici. Kukan ma ta kasa, ta ci burin fita, Maryam ta yi mata baƙin cikin fitar. Haka ta dinga sauke numfashi da ƙarfi. Lokacin Aisha ta yi sallama ta shigo ɗakin. Ganin Amal a wannan yanayi ya sa ta san lalle an yi mata irin na kullum, wato an ɓata mata rai. Ta matsa gefenta gami da dafa kafaɗarta ta ce, Amal, yi addu'a za ki ji sauƙin zuciyarki, haka fushin zai sauka. Ta rantse ido sannan ta buɗe tana kallon Aisha tana addu'a, tana kiran sunan Allah don samun sauƙin zuciyarta. Har ta samu hawaye zubo ta fashe da kuka. Aisha, ki je kawai, ni kan ba fita, ba ni da kaya. Ta fashe da kuka sosai. Aisha ta ce, in juwa baki da kaya? Ta miƙa mata wata leda, ga kaya Amal, kamar na san hakan za ta faru na taho miki da su. Amal ta girgiza kai gami da kau da kai ta ce, ba na so, na san ba kya so, in ji Aisha. Ba kya son aro, to wannan ba aro ba ne. Jiya da daddare Abba ya dawo daga tafiya, ya kawo mana tsaraba, ga naki. Da so ne sai mun dawo na baki, sai zuciyata ta raya min kawai na taho miki da su. Ta karɓa ta buɗe ta yi murmushi. Na gode Aisha, tabbas Allah ne ya kawo ki a rayuwata don ki taimake ni. Allah ya baki abin da kike so. Aisha, na san cikin kayan da aka yi miki tsaraba su kika kawo min ɗaya. Na gode Aisha, you are wonderful friend. To na jima Amal, ni dai a tashi a shirya mu fita. Kin ga Mufida ta yi min waya ya fi sau a irga. Nan ta miƙe tana dariya ta buɗe kayan, riga da siket ne baƙaƙe har da takalma, ta sake yin murmushi. Suna da kyau Aisha, ita ma ta yi dariya, kuma na san za su yi miki kyau. Nan ta saka suka fito da ita sosai fiye da kayan sun ɗauke ta. Gashi tana da ƴar ƙiba. Kayan sun kama ta ba laifi. Ta kalli Aisha ta ce, kai Aisha, zan iya fita da kayan nan kuwa? Sun kama ni, ni ba irin ki bace siririya. Aisha ta yi dariya. To mamayo sarkin ƙiba. Wannan dai ban ga laifinsa ba da zai hana ki fita. Ki yafa jangelinki mu fita. Nan ta ɗauka ta yafa ta ce, kin yi kyau kuma ya rufe miki jiki. Ta yi murmushi, na gode. Aisha ta ja kunnenta ta ce, you are welcome darling. Suka yi dariya su duka suka fita. Maryam ina wuta a jefa Amal. Tabbas da tana da iko da ta hana ta fita. Sai dai ba yadda ta iya. Ta bi su da harara suka fita. Sun isa gidan biki, jama'a cike, abin da Amal ta tsana kenan. Shiga jama'a. Nan dai suka gaisa da amarya da mutanen gidan. Mufida ta ce, sai da aka gama ɗaurin aure kuka zo? Amal ta yi dariya ta ce, ai dai mun zo ko? Kuma dai ba mu ne waliyan ba, da idan ba mu ba ɗaurin aure ba zai yi ba. Suka yi dariya su duka. Aisha ta ce, kin san Amal da jama'a, kamar cizon ta suke, da ƙyar na jawo ta. Mufida ta ce, ai na san ta sarai, ban manta ba, amma dai kam yanzu dole ta zo mu je wurin walima. Ana can an cika, yanzu a fara, kin ji wani sabon salo, wai walima har da maza. Amal ta ce, tab, Allah ya sauwaƙa wannan ɗabi'a, wai wato wurin wa'azin ma sai an hana da maza da mata. Allah dai ya ganar da mutane su gane gaskiya. Amin suka faɗa a tare. Mufida ta ce, to ku tashi mu je. Amal ta ce, ku yi gaba, ina zuwa. Aisha ta ce, na san ba zuwa wurin nan zaki ba. Mufida ta jefa mata wani magazin gami da bata kayan walima ta ce, ki yi ta karatu kina cin snack kafin a gama mu shigo. Amal ta yi murmushi, amma dai kin kyauta mu. Nan suka wuce suka barta. Kowa ya gurin walima sai ita ɗaya. Can ta buɗe snack ɗin ta ci kaɗan gami da ɗan shan drink. Sannan ta ɗaga jarida, bangon ta tsirawa ido, ta kalli fuskar mutumin da kyau. Ina na san shi? Akwai inda na san fuskar nan. Ta ɗan yi tunani kaɗan, alamar bata gano ba. Sai ta mai da hankalinta kan rubutun da aka yi a ƙasan wurin. Zayan Miloniya.
Aliyu Kabir Mashi. Ta girgiza kai a cikin zuciyar ta ce, duk shi ɗaya? Nasara da yawa haka? Allah ya sa dai nagari ne, giyar kuɗi bata masa illa ba. Shafi na gaba ta buɗe, nan ta gan shi raɗau cikin kayan pilot, yana wani murmushin ƙasaita, ya yi kyau matuƙa. Sai a lokacin ta gane shi ta ce, oh, so sunan shi Aliyu? Kuɗi ke ruɗa shi yasa yake yi wa mutane abin da ya ga dama. Shi yasa ranar ya zo yana mun masifa bayan ya kusan kaɗe ni. Da ta tuna haɗuwarsu na biyu sai ta yi murmushi ta ci gaba da karantawa. Kusan rabin jaridar yana magana ne a kansa, da ma dai alama tsohon ɗan jarida ne. Suna magana akan kamfanoninsa da irin kuɗin da yake da shi, kuma duk da hakan yana aikinsa na pilot. Ra'ayi kenan, ta faɗa a ranta. Bayan ta gama ta ajiye, ta gaji da zama, ta fita waje ƙofar gida. Gaba ɗaya ba ta yi inda ake walimar ba. Ta fita ta jingina jikin wata mota da ke gefe guda saboda ba jama'a a gurin. Ta harɗe hannu tana kallon masu shiga da fita. Ta yi kyau tamkar wata balarabiya. Ya tsira mata ido yana murmushin jin daɗi da farin cikin ganinta. Ya ce, dama na san wata rana zan sake ganinki, gashi kuma Allah ya sake haɗa mu kafin na bar garin Gombe. Ya jima yana kallonta bai je inda take ba. Wasu samari ya hango sun nufi inda take tsaye suna mata magana, ta yi banza da su. Ta ɗauke kai tare da yin tsaki ta bar gurin. Ta nufi bayan motar ta yi tsalle ta hau ta zauna sai ka ce tata. Ya iso yana dariya yana kallonta. Ya ce, yi a hankali Hajiya Amal, kar ki sa mota ta ta yi nauyi, saboda kin yi nauyi da yawa sai tayoyin su sace, kin san ba saba da nauyinki ba. Ta jiyo tare da hararar shi, me kake nufi kuma ina ruwanka? Yayi dariyar tsokana ya ce, ina nufin ke ɗin ƴar lukuta ce, kin wa motar nauyi da ruwana saboda motar ta wuce, kar ki sa ni gyaran da ban shirya ba, kuma in tayar ta yi faci ba ni da wata. Ta ɓata fuska gami da turo baki irin na shagwababbun yara, kamar za ta yi kuka ta ce, ni ce lukuta? Ni kake cewa ƴar lukuta ko? To ni ba ƴar lukuta ba ce, sai dai kai. Tsaya tsaya, kuka zaki min? Ina Ibrahim da yake cewa yayarsa na da ƙarfin zuciya, da ya ga yadda yake ɓata fuskar nan da ya gane cewa ya yi kuskuren kiran yayarsa mai ƙarfi. To yanzu ki shiru, ke ba lukuta ba ce, ke siririya ce, shikenan? Kaga ba na so, ka wuce ka bani wuri. Ni dai ba zan wuce ba, zan tsaya ina kallon ki. Ya faɗa yana ƙoƙarin sa idonsa a cikin nata. Ta yi sauran kau da kai, ta ce, me AKM yake yi a nan a tsaye bakin titi? AKA Industry the Young Millionaire. Ya ɗan yi shiru na lokaci kaɗan, sannan ya sha gabanta ya ce, saboda AKM shi ba mutum ba ne, yaro ne matashi kuma zuciya ce gare shi, yana da right ya yi abin da yake so. Bari na faɗa miki wani sirri, ba talaka ba mai kuɗi, don haka in ta kama inda ya fi titi ma sai in shiga don in cimma burina da manufata. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.